Eh, to an wuce wannan.
Kai baka zaɓe su ba.
Ka faɗi kamar
Tambaya uku haka sai.
Sannan sai.
A wanda yake cewa, alga ta malam, a wannan matsayi ne matashi zai miƙe domin ya amfani al'umma shi, daga wanne adadi ne na shekaru?
An ce ka
Guda uku? To, ɗaya ke. To ya ce, alga ta malam, kayi magana akan cewa yana da daga cikin aikin matasan Najeriya ƙoƙarin haɗin kan al'ummar musulman Najeriya, ma'ana su za su iya ƙoƙari akan haɗin kan musulman Najeriya. Ko malam zai taimaka da wasu daga cikin manyan hanyoyi da yake ganin za a yi amfani da su wajen da matasa za su yi wannan ƙoƙari?
Sai a yi da wannan mata mai neman addu'a. Eh, ai waya ta addu'a.
To matar da suke neman addu'a, duk yan uwa musulmi, dukan mu kowa yana da buƙata, dukan mu mu taya ta cikin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mata buƙata ta, ya sa kuma ya zama alkhairi. Shi mai tambaya akan cewa mutum yana makara a tsara manufar rayuwa, ba a makara. Ko da saura mintuna mutum ya bar duniya, yana cikin marhala ta ƙarshe ta rayuwa, ba laifi himmansa, ba laifi ya watan ya idadi, ya shirya ma inda zai tafi din. Ma'ana dai a taƙaice ba a makara. Da yake mawdu'in namu kan matasa ne, kuma su ne wanda watan shirin su ya fi haifar da wani idon gani ga al'umma. Hanyoyin da za a bi domin ila rage, ba na amfani da kalmar rage huwan saɓani, domin rage huwan saɓani suna da dama. Daga ciki mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya waƙaf, mai tsayawa da uzuri ga al'umma. Wata wani babban malami, Abul Hasan Nadwi, ya taɓa wata magana, yana cewa al'ummar musulmi mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu fahimci juna, mu ta'awun a cikin abin da muka taru ko ya tara mu, kuma mu ma juna uzuri a cikin abin da ya saba mu, abin da muke da saɓani a ciki. Ya maimaita maganar Nadawi ne.
To wanda ya ce, malam, menene hukuncin matar da ok, tana maganar hukuncin matar da idan uban 'ya'yan, mijinta kenan, ya yi ƙoƙarin ya ma 'ya'yan tarbiyya, sai ta ce yana tsangwama 'ya'yanta, ma'ana dai ta hana shi ya sa su a kan turba. Ga su wanda za ta ce.
A wannan screen goals ne saboda tarbiyya ne, shi yasa don da gina matashi ne, shi yasa da tana da alaƙa da matashi.
Ba ka ganin rashin goal, wato rashin good leadership, rashin good leadership shi ya haifar da rashin tsari ga matasa namu na yanzu. Ya ce ya kamata a bawa leadership muhimmanci sosai. To wannan shi abin da ke magana kenan. Sai wani kuma da ya ce wai shi tambaya wai zuwa ga na iya sada, wai shin wani irin gudunmawa ne jami'a take bayarwa wajen gina matasa, musamman musulmi, a jiya da yau? To wannan lecture kenan, topic kenan. Malam, bismillah.
Watan shi ne game da wacce take ganin cewa mijinta yana takura 'ya'yanta wurin tarbiyya, akwai matsala a cikin wannan gidan. Saboda haka ya kamata su yi ƙoƙari su koma su gyara wannan matsalar. A gida akwai jagoranci a cikin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mai gida ya zama matsayin jagora a cikin gida. To ya kamata ita ko matan ta zama mai taimaka masa cikin wannan dai umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala, ko anfusakum wa ahlikum nara, su zama gaba ɗaya sun taru domin tsirar da kansu da iyalinsu daga wuta. Ta hikima, ila tana ganin hanyar shi ba wanda ya dace ba ne, to sai ta ba shi shawara cikin kalma mai daɗi na hanyar da ya kamata su taru su tarbiyyar 'ya'yansu.
Mai ganin cewa matsalar leadership, wato ni ina da wani abu da nake son mu yi tarkizi a kai. Kullum mu mai da hankali akan matsalar da maganinta za mu iya yi mu da kanmu. Shine magana nawa gaba ɗaya, ina ganin an lura tun farko. Wata akwai matsalar da maganinta ba yana hannunka ba ne kai tsaye. Yawancin mu mun fi son shagala da irin wannan matsalolin. A gani na, shagala da wannan matsalolin nau'i ne na tasliya, nau'i ne na lallashin kai da mantar da kai kai naka matsalolin. To kai ƙoƙari kullum ka koma kan matsalar da za ka iya magance ta. Kuma kamar yadda na ce, asari ko da bai inganta ba, amma za a iya istinasi da shi, yana cewa gwargwadon yadda kuke haka za a sa muku shugabanninku. Waɗannan shugabannin ba wasu ba ne illa sashin mu, daga cikin mu ne suka zama abin da suka zama. So haka dai mu mai da hankali, ina ganin lokacin mu ba zai isa ba mu tsaya muna nakadin wasu. Ina ganin da mu mai da hankali akan ni da kai, me zan yi, me za ka yi, da ya fi mana amfani saboda ƙarancin lokacin da muke da shi.
To, ina ganin wannan kuma tambaya ce akan yadda za a ji sanarwar lakcoci na wata-wata da za a yi bayan azumi. To, kamar yadda muke yi dai, muna rubuta mu aika a masallatai, duk masallatan Juma'a ana sanarwa, musamman dai a nan kusan Zariyar nan, Tudun Wada, Sabon Gari, su GRA da sauransu, duk muna aikawa, har nan campus duk muna tura. Ta nan kuma cikin campus kuma nan kusan duk musulmi, in dai ma'aikaci ne a nan, to muna da list, kowa muna aika mishi. Saboda haka ta nan za mu abin nan. Sai kuma yadda ganin nan ne dai hanyar, ban sani ba ko nan gaba za mu sa a rediyo, ga darakta shi ne mu sana a rediyo mu. To shi ke.
Kawai dai
In akwai hali za a sanar ji darakta.
malam Abubakar, kawai dai ƙarfin ya fi koma haka cikin gari, don cikin gari suke amfana.
Eh? Eh, wannan gaskiya ne.
Ma'aikatan mu ba su zuwa, ina suke? Ba sa zuwa.
Wannan gaskiya ne.
Ana kaiwa ofis ba su ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Amma yanzu ofishin sanda ake.
Ai ba ma na can ma'aikatan santan ba, nan santan ba. Sai gaskiya, tunda a nan santan sai ka ga ma'aikatan duk ba su. Gaskiyar magana. To, ina ganin mun gama tambayoyin da za mu abin.
To ina ganin a kusan dai wannan hadafin na farko na lacca mun kawo ƙarshensa a taƙaice. Wanda ya batun irin gudunmuwar da jami'a take badawa game da tarbiyyar matasa, to yana ganin wannan gaskiya jiya da yau wannan wani fili ne mai faɗin gaske. Wanda yake watakila wata ran aka sa santa za ta iya sa lacca sai a zo a yi bayani. Ba ni manta lokacin da muka shigo jami'ar in the early 70s, yadda situation na jami'a yake ba shi ne yake yanzu ba. Za mu gode Allah yanzu abubuwa sun dan canja. Amma a lokacin mu alal hakika abubuwan daban ne da kuma irin tsarin yadda yake ta tafiya. Irin lakcocin da muka yi ta yi a wancan lokaci na MSS da sauransu sun bambanta da irin lakcocin ma da ake yi na yanzu, saboda shi zamanin ya canja, tsarurrukan sun canja. To ina ganin wannan fili ne mai faɗi da watakila za a iya yin wani lakca a.